Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Uwar Sadiku, kashi na 30. Yaron malam, wani aiki nake son a yi min. Akwai wani wan mijina wanda ya fara yi min shishigini da yarana, saboda ya ga ɗan uwan shi ya fara samun kuɗi. To ina son a kawar min idonsa daga kanmu, ko kuma ma a hana ɗan uwan zuwa inda yake. Bayan ta tura wannan kuma ta rubuta wani saƙon ta tura. Idan ka gama aikin ma yi magana. Ta tura sannan ta fice daga ɗakin. Sai can bayan la'asar sannan yaron malam ya kirawo ta. Ta yi masa bayanin abin da take so, wato ya Bello ya fita daga harkarta. Ya yi mata alƙawarin zai mata aiki, yayin da suka amince za ta tura masa ₦30,000 kuɗin aiki. Suna ajiye waya ta tura masa kuɗin. Bayan kuɗin sun shiga, ya sake kiranta ya sanar da ita ya ga kuɗin. Sannan ya ce bayan kwana 5 ki sake tayar da maganar. Insha Allah ba zai sake miki shishigi ba. Sai ka yi sallama tana cike da jin daɗi. Sai da ta ba maganar sati 2 sannan ta sake tayar da ita. Sai dai abin da ta sakankance zai faru ba shi ne ya faru ba. Don ko Abba yana nan akan bakarsa. Ya jaddada mata cewa yara babu inda za su je karatu, suna nan a Najeriya, sai dai idan Yaya Bello ne ya yarda. Ya sanar da ita cewa jiya ma sun yi magana da Yaya Bello, kuma ya ce da zarar result ɗinsa ta fito, a bashi kawai, wanda zai ba ya samar masa admission a BUK ko Northwest yana nan yana jira. Sosai hankalinta ya tashi, don ta zata an bar wannan magana. Duwe da ta so ya saurare ta ya ƙi, sai dai ya ba ta dama ta je ta sami Yaya Bello, idan har ya ce a kai yara Dubai, to za a kai su, amma muddin bai ce ba, to suna nan a BUK. Ranar da suka yi magana ranar Juma'a ce da daddare, da haka ranar Asabar wajen ƙarfe 8 na safe ta ɗauki mota ta wuce gidan Yaya Bello. Ta gaji da wannan fin ƙarfi, gara ta je ta ji da kanta, musamman da yake yaron malam ya ce mata ya yi mata aiki a kansa. Lokacin da ta shiga gidan, daga Yaya Bello sai umman su Muhammad, wadda suna zaune ne a falo suna karin kumallo, domin yaran gidan sun tafi tafis, sai Muhammad kawai da Shukuriya, wanda su ne manya kuma su 'yan jami'a ne. Bayan sun gaisa, Umman Muhammad ta kwala Shukuriya kira daga kicin. Ta ce, Shukuriya, kawo wa antin na gero idan kin kwashe. Ta dubi Zara ta ce, bari a kawo miki waina geron. Ta miƙe tana faɗin, shigo mu koma ciki. Zara ta yi murmushi ta ce, ki bar mu a nan ma, dama wajen yaya na zo. Sai dai ko mu je ya gama cin abincin tukunna. Ya kurɓe ragowar kununsa ya ajiye kofin, ya ce, na ma gama, ku yi zaman ku. Ya yaran nawa, duka lafiya kuke ko? Lafiya lau, alhamdulillah. Duk su ma sun tafi tafis. Sai ka yi shiru na ɗan lokaci, alama yana sauraron ta. Ta gama nuku-nukunta ta ce, yaya, dama akan magana yara ne. Sadiku da Yusra da suke WAEC yanzu. Mun gama magana da babansa za a sama musu admission a Dubai, kuma an fara shirye-shirye. Yanzu ya zo ya ce wai BUK za su yi. To kuma yaya yaran nan duka suna da ƙoƙarinsu. Don saura ma kaɗan a samu admission ɗin ya ce wai a bari. Ya yi gyaran murya, don ya so ya fuskanci inda zancen ta ya dosa. Eh, mun yi magana da shi. Don ni ne ma na ce masa ya basu su fara a nan ɗin tukunna. Idan suka fito da sakamako mai kyau, sai su tafi ƙasar waje karatun digiri ɗinsu na biyu. Ina ganin kamar hakan zai fi tsari da tarbiyya, musamman a wajen ita Yusra. Kuma karatun ma ana ai ba gagararsu zai ba. Kamar yau ne za ki ga sun gama, musamman da yake dukansu suna da ƙoƙari sosai. Ta haɗiye malolan da ya tokare mata maƙogaro. Har yanzu ta kasa gane dalilin da ya sa mutumin nan yake mata kwarjini. Duk inda ta tsaya a gabansa, sai ya sha gabanta ya cika mata idanu. Yau ɗin nan zuwa ta yi ta kora masa jawabi, amma gashi ta kasa. Ta yi zaton ma za ta ga ya rage kwarjinin saboda aikin da aka yi a kansa, amma sai ta ga kamar ma ƙara masa kwarjinin aka yi. Umman Muhammad ta ce, ka san dai karatu a can ya fi a nan nutsuwa da sauri Alaji. Sai dai kawai da yake kayi magana tarbiyya, amma fa da bambanci. Ya yi gajeriyar dariya, ya ce to ai komai lokaci ne. Yaran da watan wata rana da kansu za su kai kansu duk inda suke so a duniya, musamman shi Sadiqun da yake namiji. Ta yi gyaran murya tana murmushin yaƙe. Bari na tafi don na sauri na koma. Suka miƙe kusan a lokaci guda ita da ummansa Muhammad, a daidai lokacin da Shukuriya ta fito ɗauke da tire da ta ɗora waina da kuli-kuli. Nan da nan umman ta karɓa, ta koma kicin ɗin ta juyo a roba, ta fito mata da shi. Sai dai kafin ta zo har ta ja mota ta tafi. Ta dubi Yaya Bello da ke tsaye a bakin ƙofar falon, ta ce laha.
Kuma sai ka bata ta tafi bata karɓi wainar ba? Ai abin marmari ne, kuma mutum ya gani. Ya murmushi. Bata so karɓa ba ne. Ba zuwa ta mai magana ba, zuwa ta yi min rashin kunya, kuma bata isa ba. Ina jin ya gaya mata ni na hana ya kai yaran waje. Shi ne ta zo, kuma bata sami yadda take so ba. Ko baki kula da yadda take magana ba ne? A'a, ina kula. Sai dai da yake ni tun da ya ƙara aure haka muke da ita. Da kyar take kula ni. Don haka ni ba ta damuna. Shi yasa yanzu ma na zata ko ni ce ba ta son gani. Ashe kai ɗin ma ka shigo gonarta ne. Ya juya ya da cikin falon, ta biyo shi a baya tana mita. To kai kuwa baba ka ƙyale su mana, tunda yana da kuɗin. Sai da ya zauna sannan ya bata amsa. Ba zan ƙyale su ba. Yusufa ai ɗan uwana ne, kuma idan yaransa suka lalace dole abin ya shafi zuri'anmu. Da ma wasu nutsatsin yara ne da sai a ce, musamman shi Sadiqu. Bar su gama a nan ɗin tukunna mu ga hankalinsu. Ai shi kenan, Allah ya bada sa'a. Din da ta dawo daga gidan Yaya Bello, Abba ya ga yadda take cika tana batsewa, ya san bata sami yadda take so ba. Da haka ya kawar da kai kamar bai ganta ba. Haka ta ƙarasa wunin tana ta faman ƙunci. Tunaninta ma yadda za ta gaya wa yaran, musamman Sadiku, wanda yake ta faman murna yana gaya abokansa, waɗanda yanzu yawanci suna level 2, cewa shi ɗin Dubai zai tafi, kuma ba za su riga shi gama digiri ba. Sai dai shi Abban ya ji daɗin wannan hukuncin. Kawai dai yana mamakin yadda ta fi shakkar Yaya Bello ne fiye da shi. Bayan sallar isha suna zaune a falon sama har yaran suna hira. Yusra ta shigo da sallama daga falon ƙasa. Kujerar da take kusa da ta Abban ta zauna. Bata jima da zama ba, ta ce, "Abba, wai yaushe za mu yi jarabawan ne? Wadda ka ce za mu yi don samun admission a Dubai ɗin." Ya kalle ta. "Oh, Momi bata gaya muku ba? Ai an fasa zuwa Dubai ɗin. Na yanke hukunci da ke da yayan naki ku yi first degree ɗinku a BUK. Idan ya so idan kun gama, sai ku tafi duk ƙasar da kuke so don ku yi digiri ɗinku na biyu. So yanzu idan result ta fito, BUK za a nema. Dama kin ga ita kuka cike a JAMB ɗinku ko?" Nan take idan ta yi ciko da ƙwalla. Momi da ke zaune a kusa da shi ta tashi ta shige ɗaki. Yusra ta zumburo baki. "Abba, haba Abba, don Allah Abba ka bar mu mu tafi." An gama magana Yusra, nan ɗin ma digiri za ku yi irin na can. So ba wannan zancen. Amma na miki alƙawarin idan har kika fito da first class, to insha Allahu ko ban biya miki ba, zan nemar miki scholarship ki je UK ma ki yi masters ɗinki. Kin ga na can ai yafi daraja. Ta share zafafan hawayen da suka gangaro mata akan fuska. Ta tashi ta shige ɗakinsa na sama ba tare da ta ce masa komai ba. Ya bi bayanta da kallo yana jinjina kai. Ya san abin da haushi, amma bai ji daɗin yadda ta yi masa hakan ba. Sai dai ya san wannan ɗin ɗabi'ar uwarsu ce. Ya ci gaba da hirarsa da sauran yaran. Sai daga baya suka tashi kowa ya tafi makwancinsa. Tun kafin gari ya waye, Yusra ta sanar da Sadiku abin da Abba ya ce. Nan da nan ya rikice, ya samu Momi a ɗakin ta ya sa mata kuka. Yana tsugune a gabanta, Yusra ta shigo ta zauna a gefen gado kusa da Momin. Ta kalli Sadiqun ta kawar da kai. Ta ce, "Momi, dan Allah ki yi wa Abba magana mana. Wai me yasa ma zai canza magana bayan an gama magana nan ne?" Ta ja tsaki ta kawar da kai. "Wai ubanku ne Bello ya ce ba za ku je Dubai ba sai dai BUK. Ni ma babu yadda ban yi da su ba. Dan jiya ma da safe har gidan Bello na je. Ya ce wai a barku saboda tarbiyya. Ko kuma tsabar baƙin ciki ne oho. Tunda yaransa BUK suke yi, to ɗan kowa ma ya BUK." Sadiku ya dubi Momi ya ce, "Wallahi Momi na daɗe da sanin mutumin nan ɗan baƙin ciki ne. Ina ruwansa tunda ba da kuɗinsa za a biya ba." Yusra ta ce, "Yanzu ai sai ya zuba ruwa a ƙasa ya sha, tunda za mu zauna mu yi BUK kamar yaransa. Na tsani ɗan sa ido wallahi." Sadiku ya ɗora hannunsa akan gwiwan Momi ya ce, "Momi, to yanzu babu abin da za ki iya yi a kai?" Da zan iya yi ai da tuni na yi. Ka san shi da baƙin taurin kai. Ya dafa kansa da hannuwansa biyu. Amma gaskiya ya cuce ni Momi. Duk friends ina fa na gama gaya musu zan tafi Dubai. Amma gayan nan yasa aka fasa. Allah ya isa wallahi. Ta ce, "Ka banni da shi, zan yi maganinsa kwanan nan." Nan suka gama hirarrakinsu suna ta zagin Yaya Bello. Daga baya suka sanar da Momi cewa idan haka ne, ta yi wa Abban magana. Su idan ba za a kai su Dubai ɗin ba, to sun fi son Maryam Abacha American University. Duk da bata san yadda zai ɗauki wannan zaɓin nasu ba, amma ta yi masa alƙawarin za ta san yadda za ta yi, aƙalla ta ga sun samu wannan ɗin. Domin ko ba komai dai, kada su yi jami'ar da 'ya'yan Bellon suke yi, wato BUK. Kwance tashi, har an fara yi wa azumi lissafin abin da bai fi wata ɗaya ba. Zuwa yanzu duk wanda ya ga Aisha ya san tana da damuwa.
Sai dai duk yadda ‘yan uwanta suke so su rabota da gidan Yusuf ta ƙi yadda. Suna nan dai ita da Amira. Duk da bata rasa komai ba, amma rashin ganin Abban yana damunta. Ko a hanya ba ta gadansa. Kusan kamar ma dai suna rayuwa ne a mabambantan duniyoyi. Bata taɓa fasa addu'a da sadaka ba, ga addu'a karya sihiri wadda kullum sai ta yi, kuma Hajiya ma sai ta yi, ta aiko mata da ruwan. Tun tana lissafin kwanaki har ta gaji ta daina. Abin da ta riƙe kawai shine Allah ya amsa addu'arta, lokacin kawai ake jira. Ranar Juma'a ce, kuma da yake ta kama ranar hutun aiki, Zuwaira, Zainab da Aisha da Zahida gaba ɗaya su da yaransu sun hallara a gidan Hajiya, da haka sai kaiwa da kawowa kawai ake. Farha da Abdullah wanda yake shirin zana common entrance su ma suna nan a cikin dangi. Mijin Zahida ne ya ba Hajiya kujerar umara wadda za su tafi cikin azumi, da haka kowa yana cikin murna. Can wajen ƙarfe 5 na yamma, lokacin kowa ya fara shirin tafiya. Yaya Abubakar shi ma ya shigo tare da babban yaronsa Abulkair. Bayan sun gaisa ya dubi Anti Uwani ya ce, "Anti Uwani, family meeting kuke yi ne aka ware ni?" Ta yi dariya ta ce, "A'a, wa ya isa ya ware ka? Nan da ka gansu duk daɗin baki suka zo su yi wa ‘yar uwata za ta tafi umara, su samu ta tafi da su. Ni kuwa ina kallon su don da ni za ta tafi, duk a Najeriya za mu bar su." Ya yi dariya, ya ce, "Ai kuwa a Najeriya za ku bar su Anti Uwani, don ke ma da take kujerar na zo." Zahida ta yi carab ta ce, "Allah yaya, da gaske?" Ya ɗaga kai. "Insha Allah, na ma gama biyan kuɗin, sai su tafi tare. Ni ma dan ban daɗe da koma sabon ofis ɗina ba ne, da da ni za a tafi." Nan take Zahida ta zabga guda. Kafin ta dire yaya Zainab ta harare ta, ta ce, "To sarkin bidi'a, da an yi motsi sai ki kama nanan na hancinki." Suka yi dariya, nan suka hau sabuwar murna gaba ɗaya. Hajiya ma sai ta fi Anti Uwa nan murna, domin sai da ta matse kwalla saboda jin daɗi. Haka ta riƙa shi wa Abubakar albarka, tana addu'ar Allah ya ƙara masa arziki. Anti Uwani ma sai ta rasa inda za ta sa kanta don murna. Ta yi ta sa masa albarka tana masa addu'a. Ta matsa kusa da Hajiya ta dafa ta, ta ce, "Yaya, yaya kin ga ɗana ko? Na rasa bakin godiya yaya. Tunda kika haihu ban taɓa kukan rashin haihuwa ba. Kullum godewa Allah nake da bai bari na sha wahalar goyon ciki ba. Kika sha mana wahalar ke kaɗai, kika haifo min ‘ya'ya. Gashi nan kin yi shuka, sai girba alkhairi nake yi hankali na kwance." Hajiya ta yi dariya, ta ce, "Na ga alama kam. To ina bin ki bashi kenan na wahalar naƙuda." Sai ka yi dariya gaba ɗaya. "Insha Allah idan na je sai na yi ɗawafi sannan ne miki addu'a yaya. Yadda kuke so na Allah ya so ku fiye da haka, kuma Allah ya karrama ku fiye da yadda kuke karrama ni." Ta fara share ƙwalla. Zahida ta dafa bayanta, yayin da Hajiya ta ce, "To ga ‘yarki nan ɓaure sarkin kuka, za ta taya ki. Muna murna za ku saka mu kuka." Suka yi dariya gaba ɗaya. Ana idar da sallar magariba da suka watse, suka bar Aisha da Amira, waɗanda sai bayan sallar Isha za su tafi. A nan falon Hajiya suka ci abinci suna ta hirarrakinsu. Sai da aka idar da sallar Isha suka tashi tafiya, lokacin Farha ta yi bacci. Da haka Abdallah da Anti Uwani suka rako su farfajiyar gidan. Abdallah ya wuce ya tsaya a jikin gate, yana jiran ta tashi mota ya buɗe mata gate ɗin, yayin da Amira ta shige gaban motar. Aishan tana tsaye riƙe da murfin mota, ta juya ta duba Anti Uwani, wadda take tsaye dab da ita. Ta ce, "Anti Uwani, wallahi ji nake kamar nima in biya umaran nan mu tafi tare da ku." "Allah Shatu, to kina da kuɗi ne yanzu?" "Ina da kuɗin biyan umara dai, sosai ma." Da dafa hannunta wanda yake kan ƙofa, ta ce, "To gaskiya ki biya mu tafi. Ki je ki yi ɗawafi ki sha ruwan Zamzam, ki yi addu'a sosai. Ko babu komai za ki samu nutsuwa a zuciyarki kuma ki ƙara samun ƙwarin gwiwar tunkarar duk wani mai nufinki da shari." "Haka ne, gaskiya biya kawai zan yi mu tafi. To Allah ya nuna mana lokacin, amma ki wa yayanki magana, don ya samu ya haɗa mana jirgi ɗaya kuma mu tafi a rana ɗaya. Insha Allah da safe zan kira shi." Babu yadda Zara ta iya, tana ji tana gani aka fasa kai yara Dubai karatu. Ta dai samu da ƙarfin tsiya ta takura Abba ya amince zai kai su Maryam Abacha University. Ya magana da Yaya Bello, shi ma ya amince da hakan. Dan da dama abin da yake gaya masa shine ya kasance yaronka yana kwana a gida har sai ka ga yanayin fahimtarsa da rayuwa tukunna. Da haka nan da na aka fara shirin shiga ma'un. Sai dai kawai ta yi wa kanta alkawarin sai ta kai Yaya Bello wajen boka, don ta fuskanci tun da yanzu ɗan uwansa ya ƙara kusanci da shi, to lallai hukuncinta zai ci gaba da cin karo da nasa. Yadda take jin yanzu ta samu abu a hannunta, ba ta jin za ta sake bari ya subuce mata. Duk wata hanya da za ta bi, sai ta bi Don ta tabbatar da babu wanda ya sha gabanta a wajen Abba. Domin a yanzu ma, gani take kamar Abban yana ba Yaya Bello wasu kuɗaɗe ne. Tun lokacin da ta gane aikin boka ya yi tasiri, take kula da motsin Aisha. Musamman ta samu mai aikin gidan kwamishina wadda dattijuwa ce, take sa mata ido tana kula mata da motsin Aisha. Tana so ta san lokacin da Aishan za ta bar gidan. Zuwa yanzu kusan watanni 10 an sanar da ita Aishan tana nan. Ta kasa gane wani irin naci ne wannan. Miji baya kula ki, amma a ce ba za ki bar masa gida ba? Ta dai bata daga nan zuwa babbar sallah. Ta san insha Allahu zuwa lokacin ko bata gaji ba, to tabbas kuɗin hayar gidan zai ƙare. Ta tuno maganar boka da ya ja layi guda biyu, ya ce mata tafiyar Aisha da Yusuf mai tsaho ce. Yanzu haka tsawon kenan, kuma insha Allahu sai ta ga ƙarshen wannan tafiyar. Kwance tashi har azumi ya ƙaraso. Duk wani abu da Aisha take buƙata na azumi, haka ta ɗauki Amira suka je suka siya. Kuma da yake yaya Abubakar ya san halin da take ciki, ranar da aka ga watan azumi sai ga sako ya aiko mata. Buhun shinkafa, dankalin turawa, doya, kifi da siga, haka aka kawo mata. Ranar 18 ga watan azumi, jirgin Hajiya zai tashi tare da Aisha. Ranar 15 ga wata, ta shirya suka tafi gidan Hajiya, ita da Amira. Bayan ta kwashe duk wani abu mai amfani nata, saboda bata bar wa kowa ajiyar gidan ba. Sai da ta kulle ko ina ta yi addu'a sannan suka fito. Har za ta sa kwaɗo a gate ɗin, ta tuna duk wanda ya zo ya ga kwaɗo daga waje, ya san babu kowa a gidan. Da haka sai ta fasa sa kwaɗon, ta kulle da mukulli kawai. Babu wanda take harka da su a layin, don haka ba ta buƙatar yi wa kowa sallama, ta ja mota da suka bar unguwa. Ranar da aka ɗauki azumi na 18 da safe, Aisha da kanta ta ɗauki Abdallah da Farha ta kai su gidan Umma, kakarsa ta wajen uba. Ba ƙaramin daɗi Umma ta ji ba, don dama sun daɗe ba su je mata kwana ba. Suka yi sallama akan sai bayan sallah idan ta dawo, za ta zo ta ɗauke su. Da yamma jirgin su ya tashi sai ƙasa mai tsarki, tana tsakiyar hajiyarta da antu Uwani. Ranar da aka kai azumi na 25, Baba Salamatu, wato mai aikin gidan kwamishina, ta shigo gidan Zara. Lokacin yara duk sun tafi masallaci sallar asham, sai Jummai, wadda take ‘yan ayyukanta a kicin, yayin da momi ɗin take huta a falon sama. Bayan sun gaisa da Jummai ta hau sama ta kira momi. Nan da nan ta sako saboda ta san akwai labari tun da Sala ta zo. Bayan sun gaisa ta ce, Hajiya, ina ga ƙanwarki dai ta bar gidan nan fa. Ta ji daɗi sosai a ranta, amma sai ta waske ta ce, Allah Sala, ko dai unguwa ta tafi? Kai, gaskiya ba unguwa ta tafi ba. Dan kin ga fatan azumi na kusan kwana 10 na daina ganin motsinta. Almajiran ma da suke zama ƙofar gida jiya sun tabbatar min da bata nan. Dan farkon azumi kullum da magarba sai ta ba su sadaka, amma yanzu an kwana biyu ba su ga motsinta a gidan ba. Da ɗan yatsa na fuska. Allah sarki, to na gode Salamatu, ɗan jira ni ina zuwa. Ta ƙarasa tana miƙewa tsaye, ta haye sama ta batta a nan. Jimawa kaɗan ta sako ta zauna inda ta tashi. Ta miƙa Salamatu ₦1000 tana faɗin ga abin sadaka, kya sayi ko ɗan sabulu ne. Nan da nan ta washe baki da addu'a tana ta faman godiya, ta yi mata sallama ta fice. Cikin walwala suka tashi ranar Idi. Nan da nan aka shirya yara kowa ya sha kwalliya. Ƙarfe 8 saura, Abba ya fito ya zuba su a mota suka wuce masallacin Idi. Kafin su dawo an sauke tuwon sallah. Sai da kowa ya ci ya ƙoshi sannan momi ta ware na maƙota. Jummai ta ɗauka suka tafi tare da Nana da Ummi. Gidaje uku suka kai, gidan kwamishina ne na ƙarshe kuma shine cikon na huɗun. Bayan sun gaisa da matarsa wato Dr. Maimuna, wadda ake kira da Mama, suka bayar da tuwon, aka juye aka ba su kwanukan da kuma tukuici. Salamata ta ɗauko kwanukan ta biyo su suna ai hira da Jummai, kamar za ta yi mata rakiya. Ƙasa-ƙasa suke magana, da haka Ummi da Nana da suka wuce gaba ba sa jin su. Salamatu ta ce, wai ni Jummalo, amaryar gidanku auren ya mutu ne? Jummai ta ce, babu mamaki fa, dan na manta rabon da mai gidan ya rabon kwana da ita. Ko ba a shekara ba an kusa. Ina ga sakin ta yi ko kuma dai wata matsala aka samu. Gaskiya da alama, tunda kin ga fa ta bar gidan tun farkon azumi. Yanzu haka dai auren ya ƙare. To ko uwar ɗakin ki ce ta kar auren ne? Ta ɗan zaro ido. Ke Salamatu, to ni dai ban sani ba, idan kin shiga gidan kya tambaye ta. Ta taɓe baki. Au, na manta, ke fa ba a sukar uwar Sadiku a gabanki. To ku gaida gida. Ta yi masa sallama suka wuce. Dan daga wannan lokacin gulma ta fara yawo a unguwar cewa Abba ya saki Aisha. Bayan da suna na suka dawo ne kuma Malam Ali ya kwashe su da tuwon gidan Hajiya suka tafi kai mata.
Momi ta riga ta gaya Yusra cewa idan Hajiya ta tambaye ta ina abincin gidan Aisha, ta ce tare suka yi. Don haka suna ajiye tuwon ma, kafin a tambaya Yusra ta ce wa Hajiyan tare suka yi tuwon da Momi da Anta Aisha. Ta yashe baki, ai gara haka ya fi. Ba ta jin daɗi sosai saboda ciwon diabetes, wadda duk goman ƙarshe sai ya tasar mata saboda an hana ta azumi, ta ce kuma sai ta yi. Da haka ta san ba cin tuwon za ta yi ba. Nan ta ba Yusra umarnin ta kai wa Anisa ta ajiye a kicin. Ta gyara kwanciyarta ta ƙara muryar rediyonta, yayin da su kuma yaran suka fito tsakar gida suka ci gaba da hidimominsu. Allah sarki Aisha, kina bacci ana miki munshari. Ke kina can kina ibada, kin fuskanci Ubangijinki. Ana na ana ta surutan banza a gari. To sai ƙaƙa idan aka ga kin dawo. Mu haɗu a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum,